Wakilan ɗan wasa Alejandro Garnacho sun ƙi amincewa da sabon tayin da Manchester United ta yi masa na karɓar fan 25,000 a mako a matsayin albashi. Ana ci gaba da tattaunawa, kuma har kawo yanzu akwai tabbas da jin daɗi gami da annashuwa game da tsawaita kwantiragin matashin ɗan wasan, in ji ɗan jaridar nan Miguel Delaney. A nan kuma wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na tunanin zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Hakimi Ziyech, a wannan watan, in ji jaridar 90 Min. Wani labari ya tabbatar da cewa Yannick Carrasco yana matsawa domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yayin da ɗan wasa Memphis Depay ke matsawa domin ganin ya shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, in ji ɗan jaridar nan Matteo Moretto. A halin yanzu dai Barcelona da Atletico Madrid ba su cimma yarjejeniya kan Memphis ba, kuma ana gani da wuya ƙungiyoyin biyu su cimma yarjejeniya nan take. Atletico Madrid dai tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Memphis, amma ba sa son biyan kuɗin da Barcelona ta nema akan matashin ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fitar da jerin sunayen 'yan wasa biyar da za ta ɗauka bayan ta rasa ɗaukar ɗan wasa Mykhailo Mudryk. Jerin 'yan wasan su ne Ferran Torres, Raphinha, Khvicha Kvaratskhelia, Kaoru Mitoma, Leandro Trossard, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Manchester United ta shirya sayar da ɗan wasa Harry Maguire a ƙarshen kakar wasa ta bana. Sun fahimci cewa dole ne su karɓi babbar asara a kan mai tsaron ragar da suka biya Euro miliyan 80 suka siya. Ƙungiyar West Ham na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan bayan na Ingila, in ji jaridar Mirror Football. Wani labari da ke fitowa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Musa Dembele. Watanni 6 ɗan wasan ya rage masa a kwantiraginsa da Lyon, amma an bayyana cewa ƙungiyar ta Toffees na iya zawarcin ɗan wasan a watan Janairun nan domin samun ƙarfi a kai harinsu, in ji Foot Mercato. A nan kuma ɗan wasan tsakiya Franck Kessie ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ya yanke shawarar yin gwagwarmaya domin neman gurbinsa a ƙungiyar ta Catalonia, in ji Polo. Ma dai an bayyana cewa ɗan wasa Roberto Firmino yana son ya ci gaba da taka leda a matakin koli na tsawon lokaci, kuma abin da zai sa gaba shine tsawaita kwantiraginsa da Liverpool har zuwa shekarar 2025, a cewar Plenty Goal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan a matsayin kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar jaridar Telegraph Football. Wani rahoto ya bayyana cewa Mikel Arteta ya bayyana ɗan wasa Declan Rice mai shekaru 24 a matsayin babban fifiko ga Arsenal, sai dai ƙungiyar ta Gunners na sane da cewa wannan yarjejeniyar ba za ta yiwu da alama a watan Janairu ba, saboda ƙungiyarsa ta West Ham United na gudun kaucewa faɗuwa daga gasar Premier League. Sai dai an bayyana cewa Arsenal tana aiki a bayan fage domin ganin ta kammala yarjejeniya a ƙarshen kakar wasa ta bana. A wani labarin ma dai ya bayyana cewa Liverpool na son sanya hannu kan ɗan wasa Matheus Nunes mai shekaru 24 daga Wolverhampton Wanderers. Nunes ya riga ya yi magana da Wolves kafin ya koma ƙungiyar daga Sporting Lisbon kan euro miliyan 45 game da komawarsa Liverpool a nan gaba idan ta neme shi. Liverpool tana son siyan ɗan wasan tsakiyar ne ba a matsayin siyan ɗan wasa Jude Bellingham ba. Nunes zai shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne a matsayin zaɓi tare da yiwuwar maye gurbin Oxlade-Chamberlain ko kuma Naby Keita, 'yan wasan da ke shirin barin filin wasa na Anfield a ƙarshen kakar wasa ta bana. A wata tattaunawa da aka yi da shi, shahararren tsohon ɗan wasan ƙungiyar Newcastle United Alan Shearer ya bayyana Arsenal a matsayin ƙungiyar da za ta iya lashe kofin gasar Premier ta Ingila na bana. Shearer, kamar yadda ya shaidawa jaridar BBC Sport. A wata gasar bikin ƙwallon ƙafa domin taya amarya da ango murnar aurensu a gasar bikin auren Kamsusu Tal Nijar, ƙungiyoyi takwas za su fafata a tsakaninsu kamar haka. Wasan farko ranar Asabar 21 ga watan Janairun shekarar 2023, Daddy Boys za ta fafata da Jiba Boys. A rana ta biyu ranar Lahadi 22 ga watan Janairun, Siba Boys za ta fafata da Gurusu Boys. Rana ta uku ranar Litinin 23 ga watan Janairu, Zazu Boys za su fafata da Mane Boys. Rana ta huɗu kuwa ranar Talata 24 ga watan Janairu, Santa Boys za ta fafata da Lado Boys. Dukkanin wasannin za a fafata su ne a filin wasa na Kurna, filin Shinge, da misalin ƙarfe 4:15. Sako daga Ango Kamsusu Tal Nijar.